Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na fassarar mafarki. Yau mafarkin da muke ɗauke da shi na ɗaya daga cikin mafarkai da ake yawan yin shi kuma ake yawan yin magana a kan shi, wato mafarkin kare da abinda wato hakan ya ƙunsa. To kamar yadda aka sani, kowane abu da muke ɗauka muke yin mafarki, a dunƙule akwai ma'anar da masana fassarar mafarki suke bashi, sai dai kuma sassanjawa hali yakan iya sassanja ma'anar da yake ɗauka, amma dai a dunƙule akwai wata ma'ana ƙunsasshiya da yake ɗauke da ita. To dunƙulallun ma'anonin da malaman fassarar mafarki suka bawa kare shine, na farko sun ce yana ɗaukan ma'anar bawa ne, bawa kuma irin mai cika alƙawari ɗin nan. To zaka iya cewa a yanzu yaron ka, irin yaro mai cika alƙawari, ko ɗan wani hadimi dai wanda ake sa shi wani aiki yake ƙarƙashin ka, to yakan ɗau wannan. Kamar yadda yakan ɗau wato bayan bawa, sannan kuma yakan ɗau mutum wawa azzalumi. Eh, yakan ɗau wannan musamman idan ka gan shi yana haushi, wannan yakan zama mutum ne wanda yake irin azzalumi wawa ɗin nan. Haka baƙin kare shi kuma yana, sun ce ma'anar da suka bashi ta dunƙule shine magauci ne. Baƙin kare maƙiyi ne. Eh, kaga nan sun yi tarayya da maciji kenan, musamman baƙi. Eh, saboda haka baƙin kare a lura, baƙin kare shi kuma maƙiyi ne a dunƙule. Fassarar mafarkin ka ya danganta da mu'amalar da kuka yi da shi. To wani sai ya ce to ai akwai karya kuma. To ita karya ganinta a mafarki yana nuna akwai wata mace wadda take ba maras kirki ce a cikin society, a cikin al'umma, ba ta da kyakkyawar shaida ita wannan mata, kuma mai mummunan hali ce, kuma tana cikin rayuwarka. Saboda haka idan kaga karya ta cije ka a bacci, to wannan yana nuna wani abu ne mara daɗi zai same ka, ko kuma mai gidanka ne zaka samu wani lamari mara daɗi daga gare shi, mai gidanka kenan. Idan kaga kare yana kekketa maka tufafi, to akwai wani mutum mara kirki da zai zo ya ci ma mutunci, ya ci mutuncin ka, ya maka rashin arziki, ko ya zazzage ka, eh, ko ya ci mutuncin ka, shine wannan. Idan kuma kai mafarki kana cin naman kare, to wannan yana nuna cewan akwai wani maƙiyinka da zaka ɗau fansa a kansa. Eh, zaka ɗau fansa a kansa. Amma in kaga kana shan nonon kare kuma, to wannan al'amari ne wanda yake na ɗan tsoro da razani da firgici zai same ka. Idan kuma kaga ka hau kare kana kora shi akan kare, to wannan ya nuna kana da wani aboki wanda yake mai maka tatacciyar ƙauna, mai maka soyayya wadda take mai kyau. Amma in kaga kare ya cije ka, to shi kuma yana nuna zaka fitintu da wasu, wato akwai wata ƴar fitina da zata same ka ta ɓangaren wasu abokananka wanda suke mutanen banza, ko kuma tana nuna maƙiyinka zai ci nasara a kanka. Allah ya kiyaye mu tabaraka wa ta'ala. To ina ga mace da aka sake ta kuma sai tayi mafarkin kare, karen nan kuma ɗan kwikwiyo. Allah ya sa an fahimci Hausar tawa. Ɗan kwikwiyo shine mu a nan muna yaron kare kenan, ɗan ƴan yaran kare ƴan ƙananu ɗin nan. To wannan aka ce ɗan kwikwiyo ɗa ne ga mace wanda yake abun so. Shi kuma baƙin ɗan kwikwiyo to yana nuna shugabanci daga ɓangaren ɗa akan uba. Ma'ana wannan ɗan shine zai zama shine yake shugabancin uban, sai abin da ya faɗa. To shi kuma farin ɗan kwikwiyo yana nuna yaro ne ɗan ƙarami, ko za a haifa ko an haifa ɗin, Wanda yake mumini mai kirki. Amma dai a dunƙule, ƴan uwa, gaba ɗayan masu fassarar mafarki sun gamu cewar shi mafarkin kare yana nuni zuwa afkuwar cutuwa da musibu da rashin lafiya da maƙiya a cikin rayuwar wanda yayi wannan mafarkin. Suka ce sai hali ƙwaya ɗaya tak, shine mutum ya ga wato yana yin wasa tare da ƴan karnuka a cikin baccinsa. To wannan shine kaɗai yake nuna cewa wata ni'ima ce ga ta nan da wata daula tana nan akan hanya ta kusa. Eh, wannan shine suka ce yake mai kyau. Amma idan ba wannan ba, to lalle lalle akwai matsala a cikin shauran mafarkai na kare. To akwai mace wadda bata da aure, ita ma mafarkinta na kare yakan zama daban da shaura. Suka ce wadda bata da aure, mace budurwa wadda bata yi aure ba, ko kuma bazawara wadda tayi aure ta fita, to idan tayi mafarkin kare, to suka ce ya danganta da launin karen. Idan karen baƙi ne, to lallai akwai wani mara kirkin mutum da yake cikin rayuwarta, ya shigo cikin rayuwarta, suna tarayya da shi, amma fa bayi da kirki, amma ita bata san bai da kirki ba. Shi kowa farin kare ga mace wadda bata da aure yana nuna wani mutum ne amintacce, kuma alaƙa ta kirki zata ƙullu tsakaninsu, amma kuma da wahala auratayya ta samu a tsakaninsu. Jan kare kuma, in budurwa tayi mafarkin jan kare, to wannan yana nuna zata afkuwa ce cikin wata matsala wadda kuma shi wannan shi wato wanda shi ya shigo rayuwar tata shine yake da hannu a cikin wannan matsala ɗin. Akwai kare mai ruwan toka, shima wannan yana nuna cewan afkuwar zalunci ne a cikin rayuwarta, wani zai zalunce ta haka. Saboda haka idan kuma tayi mafarkin karya, ita mace kenan, to lallai akwai wata ƙawarta ko wata mace dai da take cikin rayuwarta wadda ta sa mata tufafin ƙawance, kamar ƙawarta ce mai ƙaunarta, aminiyarta, amma kuma tana daga cikin mafi tsananin maƙiyanta. Saboda haka karnuka in ta gansu kuma, karnuka ga su da yawa, matar da bata da aure ta ga, to wannan maƙiya ne kuma masu ƙulle adawa a zuciyarsu, kuma suna kewaye da ita ta kowace fuska. Ita kuma matar aure idan tayi mafarkin kare, yana nuna cewa akwai wani mutum da yake ta kai kawo, so yake ya rusa mata rayuwarta. Eh, so yake ya rusa mata rayuwarta, Yayi mata ƙwafe, yana mata burin duk wani sharri ya same ta, yana so ya raba ta da auren nan, yana so ya sa ta cikin rayuwa mara daɗi. Haka mace mai ciki ita ma idan ta ga kare, to wannan yana nuna akwai wani mai mata ƙwafe, eh, ko mai mata hassada cikin rayuwarta, kuma wannan mai mata hassadan makusancinta ne, Allah masani. To sai kuma wanda zai ce kare ya biyo shi. To suka ce idan kai mafarki kare ya biyo ka, to wannan yana nuna akwai mutane mahassada masu ƙwafe a cikin rayuwarka, kuma wannan yana nuni cewa maƙiyan nan suna da yawa cikin rayuwar mutum. Eh, suna da yawa cikin rayuwar mutum. Malaman fassara mafarki suka faɗa, suka ce idan kaga karnuka sun biyo ka kana gudu, suna biye da kai, to wannan yana nuni cewa kai ɗin nan kana tsakiyar mutanen da suke maka ƙwafe, suke maka hassada, ba sa burin komai ya same ka in ba sharri ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye mu. Kuma yana yiwuwa suka ce mafarkin karnuka yana nuna cewan yawan zunubanka sun yi yawa da miyagun ayyukanka. Eh, idan kuma kaga karnuka suna cin nama a gabanka, to wannan yana nuna cewan kai ɗin nan akwai wata matsala babba da take tunkaro ka, ka tashi kai addu'a, kayi roƙon Allah. To idan kuma karnuka suka kawo maka farmaki fa, can bin ka suke kana gudu, nan kuma kana facing ɗinsu, suna kallon ka kana kallon, suna kawo maka farmaki. To wannan me yake nuni? To suka ce wannan wato abu ne da yake nuna cewa magauta ne su ma, amma ka san da su dama. Magauta ne masu kawo ma hari, amma ka san da su. Shine wannan facing ɗin da kake yi nasu.
To wannan ka san da su. Shi ko wancan da ake bin shi yana gaba bai san da su ba. Amma kai da suke ma kake musu kake facing ɗinsu, to wannan ka san da su, wato maƙiyan a cikin rayuwarka. Saboda haka wannan duka yana magana akan mafarkin karnuka ne a dunƙule. Ina ganin mun samu abubuwan da za mu iya riƙo. Haushin kare yakan nuna in ka ga karnuka sun taso maka, to a wata fassara suka ce suna maka haushi, akwai wata majalisa da kake wucewa ko wani guri da kake wucewa, in dai ka wuce sai an yi da kai. Wannan haushin nasu giba ce. In dai ka wuce ta sai an ci naman ka. Tunda dama abincin kare kenan nama. Eh, to shine in dai ka wuce sai sun yi da kai. Ala ayyi halin dai mafarkin kare mutum in yayi ya tashi tsaye ya nemi tsari, ya yi addu'a kamar mafarkin maciji da muka yi bayani a baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya tsare mu daga dukkan abin ƙi. Sai mun haɗu a karatu na gaba. Ma'assalam.